Shugaba Tinubu ya yi taron gaggawa da shugabannin tsaro bayan harin Borno. Kotun Ƙoli za ta saurari ƙarar David Mark da Nafi'u Bala kan rikicin shugabancin ADC. Papa Roma Leo ya ce baya tsoron Trump kuma zai ci gaba da yin kira ga zaman lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci wani zama tare da hafsan soji, shugabannin hukumomin leƙen asiri da kuma Sufeto Janar na 'yan sanda a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, an fara taron ne da misalin ƙarfe 2 na ranar Litinin, kuma shine abu na farko a jadawalin shugaban bayan dawowarsa daga jihar Bayelsa a ranar Juma'a. Rahotanni sun nuna cewa matakin ya zo ne bayan Amurka ta ba da umarnin ficewar ma'aikatanta da ba na gaggawa ba daga Abuja da kuma harin sama da ya sanadiyar mutuwar sama da mutum 100 a jihar Borno. Jami'in rundunar sojin ƙasa mai kula da bataliya ta 242 da ke Monguno, Kanal I.A. Muhammad, ya rasu tare da wasu sojoji sakamakon fashewar bom da ake zargin mayaƙan ta'adda suka dasa a ƙaramar hukumar Monguno ta jihar Borno. Kamar yadda rahotanni suka nuna, lamarin ya faru ne yayin da kanal ɗin ke kan aikin ƙarfafa rundunar bayan wani hari da aka kai wa sansanin soji da daddare. Majiyoyi sun ce sama da sojoji 10 ne suka rasa rayukansu a harin. Sai dai rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa Kanal Muhammad ya rasu ne tare da wasu sojoji shida kacal. Kotun Ƙoli ta Najeriya za ta saurari ƙarar da tsohon shugaban Majalisar Dattawa Sanata David Mark ya shigar kan rikicin shugabancin jam'iyyar ADC a ranar Talata. Ƙarar ta biyo bayan shari'ar da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa Nafi'u Bala ya shigar kan jagorancin jam'iyyar. Bangaren David Mark na neman kotun ta dakatar da aiwatar da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da aka yanke ranar 12 ga Maris har sai an kammala sauraron ƙarar da ya ɗaukaka. Ya kuma buƙaci kotun ta hana hukumar INEC cire sunayensu a matsayin halastattun shugabannin jam'iyyar ADC. Gwamnatin Najeriya ta amince da cire harajin shigo da bas-bas na sufuri, motoci masu amfani da lantarki da kuma na'urorin masana'antu domin rage matsin tattalin arziki ga 'yan Najeriya. Kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X, mai taimakawa shugaban ƙasa kan kafafen sada zumunta Dada Olusegun ya bayyana cewa matakin na daga cikin sabbin tsare-tsaren tattalin arziki. Ya ƙara da cewa matakin ya biyo bayan umarnin shugaba Bola Ahmed Tinubu ga jami'an tattalin arziki da su samar da hanyoyin rage tasirin rikicin Gabas ta Tsakiya, musamman kan hauhawar farashin man fetur. Shugaban cocin Katolika Papa Roma Leo ya ce baya jin tsoron gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump. Yana mai jaddada cewa zai ci gaba da yin magana kan batun yaƙi da zaman lafiya. Papa Roman ya bayyana haka ne yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa Algeria, inda ya ce baya son shiga muhawara da Trump. Rahotanni sun nuna cewa Trump ya soki Papa Roman sosai, inda ya zarge shi da rauni kan yaƙi da laifi da kuma rashin manufa. Sai dai Papa Roma ya nanata cewa zai ci gaba da kira ga inganta zaman lafiya da kuma magana kan rikice-rikicen da ke faruwa a duniya. Nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga bitar kanunsu. Shugaba Tinubu ya yi taron gaggawa da shugabannin tsaro bayan harin Borno. Kotun Ƙoli za ta saurari ƙarar David Mark da Nafi'u Bala kan rikicin shugabancin ADC. Papa Roma Leo ya ce baya tsoron Trump kuma zai ci gaba da yin kira ga zaman lafiya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar Fatima Aminu Dabo nake cewa mu kasance tare da ku lafiya.